Tafiya zai fara tafiya, za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu.
Allahu, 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 Allahu. चंदा भी बोले अल्लाह, तारे भी बोले अल्लाह, हर ज़र्रा बोले अल्लाह, सारे ही बोले अल्लाह। चंदा भी बोले अल्लाह, तारे भी बोले अल्लाह, हर ज़र्रा बोले अल्लाह, सारे ही बोले अल्लाह।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna 17 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 8 ga watan 4, miladiya ta 2024, a wannan masallaci mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Muna sake godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan lokaci da rai da lafiya domin ɗorawa da ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Allah ka amfana da mu abubuwan da muke karantawa, ka ba mu ikon aiki da shi, abin da yake na gyara kuma Allah ka ba mu ikon gyarawa. Idan ana tare da mu a jiya, mun fara tafsirin suratu Abasa, mun yi ayi kusan 16 a wannan sura mai albarka, lokaci ya cin mana muka dakata. To a yau za mu dora, amma za mu ɗan koma daga aya ta 10 insha Allah sai mu dora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إنها تذكرة، فمن شاء ذكره، في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره، فلينظر ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukin sarki yake cewa kalla, haƙiƙa tabbas, inna ha ta zikira, haƙiƙa ita wa'azantarwa ce, tunatarwa ce wannan sura ko kuma alƙur'anin gaba ɗayansa ko kuma kissa da aka bayar a cikin wannan sura mai albarka. Kamar sha'a, wanda ya so, zakara, ya tuna shi, Allah madaukin sarki kenan. Fi suhufin mukarrama, a cikin takardu wanda suke wanda aka girmama shi alqur'ani kenan da kuma ayoyin Allah madaukakin sarki suna cikin suhufin mukarrama, cikin takardu wanda aka girmama. Marfu'atin, ababan ɗaukakawa wanda aka ɗaukaka, mudahara, wanda aka tsarkake su, bi aidi safara, suna hannun mala'iku marubuta, kiramin, wanda suke masu daraja, barara, masu biyayya ga Allah subhanahu ta'ala. Qutila al-insanu, Allah an ci dan adam, Allah an ci mutum, ma akfarahu, me ya kafirtar da shi. Qutila al-insanu, an kashe, mana an Allah an ci mutum, ma akfara, me ya kafirtar da shi, me yasa ya kafirta, min ayi shay'in khalaqa, daga wani abu aka halicce shi, min ayi shay'in khalaqa, daga wani abu aka halicce shi. Sai aka ce fa qaddara, kuma ya kaddara shi, sannan ya kaddara shi, shi Allah madaukakin sarki. Kaga za a baka amsa min nutfatin aka ce ko Allah ya halicce shi, min ayi shay'in khalaqa, daga wannan abu aka halicce shi dan adam. Sai aka ce min nutfatin, daga duban mani ne, khalaqahu, ya halicce shi, fa qaddara, sai ya kaddara shi mataki mataki. Farko, matakin farko yana duban mani kwana 40, sannan ya sake kaddara shi koma duban jini kwana 40, sannan ya sake kaddara shi kwana 40 ya koma gudan tsoka. Daga nan kuma sai aka kaddara kuma halittunsa, aka dinga halittarsa daki daki daki, ya kai wata kaza, wata 5, wata 8, wata 9, sai ya fito daga cikin mahaifiya. Bayan ya fito sai aka kaddara masa arzikinsa da ajalinsa, da kuma aka kaddara ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne. To shine min nutfatin khalaqahu, daga mani, duban mani ya halicce shi, fa qaddarahu, sai ya kaddara shi, summa sabila, sannan kuma hanya yassarahu, sai ya sauƙaƙe masa hanya fitowa daga cikin mahaifiya, shine summa sabila, sannan sai ya yassare masa hanyar fitowa daga cikin mahaifiyarsa, wannan yaron jariri cikin sauƙi sai ya fito. Wasu kuma akan sha wahala wajen haihuwar, sai an yi aiki, an yi CS, an tsaga an fito da shi. To amma mafi sauƙi ne ba wata matsala ba, sun masabila ya sa, sannan hanya ya sauƙaƙe masa hanyar fitowa daga cikin mahaifiya. Sun ma'amatahu, bayan ya fito ya yi girma, ya yi shekaru da Allah ya ɗeban masa, ya tsufa, wala wani kuma a matashinsa, wani tun yana yaro, sun ma'amatahu, sannan sai ya kashe shi, ajalinsa ya yi. Fa aqbarahu, sai ya sanya shi a cikin kabarinsa. Ma'ana bayan ya mutu sai aka mai da shi aka kaddara ya koma cikin kabari. Bayan ya mutu za a je a haka kabari domin a binne shi. To shi ne sun ma'amata, sannan ya kashe shi. Fa akbarahu, ya sanya shi a cikin kabarinsa.
Thumma idza sha'a, sannan kuma shi idan ya so, Allah kenan, an sharahu zai tashe shi bayan mutuwarsa. Kalla a'a lamma ya qadi ma amara, aka ce bai cika abin da aka umarce shi ba shi dan adam. Nan lamma ai lam kenan, a larabci tana zuwa da lamma, lamma ji ko ban je ba. To sai aka ce kalla a'a lamma yaqdi ma amara, bai cika abin da aka umarce shi ba, bai cika abin da ya umarce shi ba shi dan adam. Allah bai cika abin da, ma'ana wannan dan adam bai cika abin da Allah ya umarce shi ba. Ya aka tuna dan adam aka ce fal yanzuril insanu ila ta'ami, mutum ya duba zuwa ga abincinsa, ta yaya yake samun abinci? Asali sai an shuka a gona, ƙwaya ce guda ɗaya za a shuka ko biyu, sai da tsaga ƙasa ta fito. Bayan ta fito ta yi itace, sai ta fitar da wannan ƙwaye. Nan ma sai a jira sai sun nuna. In suka nuna a girbe, a je a ciccire daga cikin zangarniyar, a zo a ko dai a kai inji ya fitar da amfanin, a zo a yi amfani da shi, a markaɗa ko a nika, a zo a yi amfani da shi. Fal yanzurul insanu ila ta'ami, dan adam ko mutum ya duba zuwa ga abincinsa. Allah ya ce anna sababna al-ma'a, haƙiƙa mu mun sauko da ruwa, sabban sauko. Bayan an sauko da ruwa, sun mashaqaqana al-arda, sannan muka tsatsaga ƙasa, shaqqan tsagawa. Da aka tsaga ta sai ta fitar da tsirrai da dalilin saukar ruwa. To sai ruwa ya sauka ya tsaga wannan ƙasa ɗin. Ita kuma ƙasa dama an yi shuka, to sai wannan ƙwayar ta kumbura, sai ta fashe ta tsage, sai ta fito da amfanin gona. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Ko shi ne ya saukar da ruwa daga sama, sai fitar da dalilin wannan ruwan ‘ya'yan tsirrai da ‘ya'yan itatuwa wanda kuke amfani da shi. To shi ne thumma shaqaqna al-arda, sannan muka tsatsaga ƙasa, shaqqan tsagawa, fa ambatna fiha, sai muka tsirar a cikinta ita wannan ƙasar, habban ƙwaya, ko dai ƙwaya alkama ko gero ko dawa ko wake da makamancin wani. To shine fa ambatna fiha, sai muka tsirar a cikinta habban ƙwaya, da me? Wa inaban, da inibi, wa qadba, da ciyawa, duk a cikin ƙasa take fitowa, wa zaituna, da zaitun olive kenan, wa nakhla, da kuma bishiyar dabino, ita ce nakhal ɗin, ba tamur ɗin na ci ba, tamur shine ake ci ‘ya'yan itatuwa, ‘ya'yan dabino. Nakhal shine doguwar itaciyar dabino. To shine wa zaituna wa nakhla, da bishiyar zaitun, da zaitun kenan, da kuma nakhla, da bishiyar dabino, itacen dabino, wa hada'ika, da lambuna, gulban, wanda suke masu yawan itatuwa, wa fakihatan, da 'ya'yan marmari, ɗayan itatuwa na marmari, fruits kenan, su ne fakiha ko fawakih. A wata aya fawakih wa hum mukramun, yan aljanna za a ba su fawakih, fruits kenan, wa hum mukramun, za a karrama su a cikin aljanna, a girmama su. To a nan sai aka ce wa fakihatan, da 'ya'yan itatuwa na marmari, da me? Wa abba, da kuma makiyaya, shine abba, inda dabbobi suke kiwo, kamar daji haka kenan, inda ciyayi suka fito ake kora dabbobi zai su yi kiwo, su ci ciyawa da sauransu. To shine wa abba ɗin, makiyaya ta dabbobi. Sannan aka ci gaba da cewa mata'an lakum, dan jin daɗi a gare ku ya ku mutane, wani an'amikum, da kuma dabbobin. Duk wannan abubuwan da aka yi dan jin daɗin ku ne da dabbobin. Idan kun yi shuka ta fitar da amfanin, an cire 'ya'yan amfanin, to itatuwan za ku ɗebo ku tara dabbobin ku, abincinsu da ganyayyaki. Mata'an lakum wa li an'amikum, jin daɗin ku ne da dabbobin ku gaba ɗaya.
Kuma wannan ayoyi da muka karanta, aya da muka fara kalla inna hata zikira, wasu suka ce hadal qur'an kenan, hakika wannan alqur'ani tunatarwa ne. Wa man sha'a zakarahu, wanda ya so ya tuna shi, ai wa man sha'a zakara Allah ta'ala fi jami'i umurihi, ana nufin wanda ya so ya tuna Allah a cikin dukkanin al'amuransa gaba ɗaya. Duk abin da za a yi tuna da Allah cewa fa Allah yana ganin ka, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, in kai ba ka ganin sa to shi yana ganin ka duk abin da za ka aikata. To shine fa man sha'a zakarahu. A fi suhufin mukarrama, a cikin takardu wanda suke wanda aka girmama, marfu'atin wanda aka ɗaukaka su, mudahhara wanda aka tsarkake su. Hadhihi sura aw al'iza wa kilahuma mutalazim, bal jami'ul qur'an fi suhufin mukarrama ay mu'azzama muwaqqara. Ana nufin wannan sura ko wannan wa'azantarwa da aka yi maka a cikin wannan sura dukkaninsu, aka ce dukkanin ma alƙur'anin baki ɗayansu yana cikin takardu wanda aka girmama. Marfu'atin ay aliyatil qadr, ana nufin masu ɗaukakar matsayi, mudahhara wanda aka tsarkake su min ad-danas wa ziyada wa naqas, an tsarkake su wannan littafan daga datti da ƙari da rage. To shine mudahhara ɗin. Ya ka ce mai kiramin bara, suna hannun masu girma, wannan mala'iku ɗin masu daraja shine kiramin masu daraja. Barara masu biyayya, ana nufin suna da daraja a cikin halittarsu, da kyawun halittun da Allah ya ba su, da kyawun ɗabi'un da Allah ya ba su, da kyawun ayyukan da Allah ya ba su, masu tsarki ne, cikakku ne. Saboda haka a ƙarƙashin wannan malamai suka ce yan bagi li hamilil qur'an an yakuna fi af'alihi wa aqwalihi ala sadad wa rushd wa warrashadi. Ya kamata ga madaukin alqur'ani, mahaddacin alqur'ani ko mai karanta alqur'ani, ya kasance cikin ayyukansa da zantukansa suna kan daidai da kuma abin da yake shirya abubuwa masu kyau ya kamata ya dinga aikatawa. A shi yasa aka rawaito a cikin hadisin Imam Ahmad, hadisi ne sahihi a cikin musnadinsa, yake cewa musamman hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce allazi yaqra'u al-qur'ana wa huwa mahirun bihi ma'a safarati al-kiram al-bara'a wallazi yaqra'uhu wa huwa alayhi shaqqun lahu ajran, akhrajahu al-jama'a. Wanda yake karanta alqur'ani yana mai kwarewa da shi wannan alqur'ani, ya kware gwani ne sosai wajen karanta shi, to yana tare da safaratin kiramin barara, su ne kiramin barara, manya-manyan mala'iku masu daraja masu girma. Wallazi ya qara'u, amma wanda yake karanta shi, wa huwa alaihi shaqun, yana mai wahala a gare shi wannan alqur'ani. Saurara mana, ba su saurara, ana karatu kuna su. Wallazi ya qara'u, wanda yake karanta shi, wa huwa alaihi shaqun, yana mai tsanani a kansa shi wannan alqur'ani, ma'ana yana shan wahala wajen karanta shi ko yawanci, lahu ajrani, yana da lada guda biyu, ladan shan wahala karantawa da kuma ladan wannan karatun alqur'ani. Wannan hadisi jama'a suka rawaito shi, ma'ana Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah. Muhallin shahid kiramin barara yana wajen, yana hannun wannan masu daraja daga cikin mala'iku wanda suke masu biyayya. To kaga wanda ma ya sifantu ko ya riko da alqur'ani a rayuwarsa, ya haddace shi ko yake yawan karanta shi, to yana tare da waɗancan mala'iku wanda aka girmama, kamar yadda wannan hadisin ya nuna mana. Aya ta gaba sai aka ci gaba cewa qutilal insanu, Allah an ci mutum, Ma akfara, me ya kai shi zuwa ga wannan kafircin nasa? Ainu inal insanu kenan, shine kutila din. Kamar can da aka ce kutila al-kharrasun, Allah an ji makaryata wa al-kharrasun kenan, masu tsananin ƙarya. Lu'ina tana zuwa ma'ana kutila tana zuwa da ma'anar lu'ina, la'anta kenan. To shi ne abin da aka yi amfani da shi a nan, kutila insanu, Allah an ji ɗan adam, mutum kenan. Ma akfara, aka ce wa hadal jinsu al-insan al-mukazzibu li kasrat takzibihi bila mustanadi bal bi mujarrad al-istibadi wa adam al-ilmi. Aka ce wannan ana nufin jinsin dan adam baki ɗaya, musamman wanda yake mai karyatawa saboda yawaita karyatawarsa ga saƙon Allah, abin da yake jingina saboda nisantarsa da kuma rashin iliminsa, to sai ya zama jahilcin da yake da shi ya guje yawa biyayya Allah, sai aka la'anci shi a dalilin wannan saboda ya kafirce wa Allah. Ma akfara, ma ashadda kufra, ana nufin menene mamakin tsananin kafirta dan adam, me yasa har yayi wannan kafircin, me ya kai shi ga wannan kafircin? Yaqulu al-muradu ayu shay'in ja'alahu kafira, ay ma amalahu ala takdhibi bil ma'adi. Ana nufin cewa menene ya kai shi zuwa ga ya zamto kafiri, me ya kai shi ya kai ga ya karyata ranar sakamako, ya karyata sakamako da zai biyo bayan wannan rayuwa ta duniya. To ma akfarahu shine abin da ake nufi. Ma akfara, a wasu malamai suka ce kamar Muqatil da Kalbi suka ce ma al'anahu summa bayyana ta'ala lahu kaifa khalaqahu min ay shay'in haqir ko min shay'in haqir. Bayan an ce kutilal insanu ma akfara, to sai Allah madaukakin sarki ya bayyana a gare shi shi dan adam daga me ya halicce shi, min shay'in haqir, daga wani abu ne wanda yake wulaƙantacce, wa annahu qadirun ala i'adatihi, kuma shi Allah yana da iko akan dawo da shi bayan ya halicce shi daga wannan wulaƙantaccen al'amar ko abun shine mani, min ayi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu, daga mani, wannan dukan mani ya halicce shi, fa qaddarahu, sai ya kaddara shi, ai kaddara ajalahu wa rizqahu wa amalahu wa shaqiyyun aw sa'id. Ana nufin Allah ya kaddara ajalin dan adam da arzikinsa da aikinsa, dan aljanna ne ko dan wuta ne, duk an kaddara wannan, shine fa kaddara khalaqahu. Ma'ana da aka ce min nutfatin khalaqahu fa qaddara, daga dukan mani ya halicce shi sai ya kaddara ajalinsa da arzikinsa da aikinsa, kuma dan aljanna ne ko dan wuta ne, to shine fa kaddara. Sai me? Thumma sabila yassara, sannan kuma hanya ya yassare masa, ya sauƙaƙe masa hanyar fitowa daga wannan cikin mahaifiyar tasa. Ana nufin al'ummi daga Ibn Abbas yake cewa thumma yassara alayhi khurujahu min batni ummi, sannan aka sauƙaƙe a gare shi fitowarsa daga cikin mahaifiyarsa, to shi ne summa yassara. Sannan wata aya makamancin wannan Allah yake cewa shi ɗan adam inna hadaina sabila imma shakiran wa imma kafura. Ko da ma ba bayan fitowarsa daga cikin mahaifiyar, to kuma an sake sauƙaƙe masa hanya ɗin. Inna hadaina sabila, Allah ya ce hakika mun shiryar da shi ta farki, in ma shakiran wa in ma kafura, ko dai hanya ta godiya ga Allah, biyayya Allah ta kai shi zuwa ga aljanna, wa in ma kafura, ko kuma hanyar da za ta kai shi ya kafirce, ya butulce wa Allah, ya kafirce wa Allah, ya kai shi zuwa wuta wannan. Ai bayyana lahu wa audahnahu wa sahhalna alayhi amala, ana nufin an bayyana masa wannan hanya din, an fito masa da ita fili, an sauƙaƙe masa aikinsa. To shine thumma sabila yassara. Sai aya ta gaba, thumma amata, sannan Allah sai ya kashe shi, fa akbarahu, ya sanya shi cikin kabarinsa. Ai annahu ba'da khalqihi lahu, Amatahu fa akbarahu ja'alahu za kabari. Saboda haka ana nufin bayan Allah ya halicce shi ya fito duniya, to da ƙarshe sai ya kai ajalinsa, sai Allah ya kashe shi, ya ɗauki ransa. To da aka ɗauki ransa, sai aka sanya shi cikin kabarinsa, aka sanya shi ma abocin kabari. Da sunansa Ahmad ko sunansa Muhammad ko sunansa Musa ko sunansa Ja'far, yanzu ya zama to sahibu kabar, ma abocin kabari, ya zama kabari, ya mutu, ya zama labari. An je an binne shi. Da zarar mutum ya faɗi yanzu ya mutu, an canza masa suna, sai a ce a fito da gawar, a je a haɗa gawar, a yi wa gawar wanka, sunansa ya ɓace daga Ahmad, daga Muhammad, daga Ja'far, daga Musa, daga Ibrahim, an canza mai suna, ya kuma gawa, jifa kenan, ya koma jifatu a daidai wannan lokaci. Sai a ce a je a haɗa wannan gawa, a yi mata sutura, a wanke shi, a haɗa shi, sannan a je a saka shi a cikin kabari. Shine gatan da za a mutu, ƙarshen gata kenan. Bayan an maka wanka, an maka likkafani, a yi maka sallah, a taru a yi ma sallah, a yi ma addu'a, sannan a taru a yi gungu a tafi a je a raka cikin kabarinka. Bayan an haƙa rami a saka ka, a rufe, a mai da ƙasa a turba a rufe. Sun ma'amata ku fa aka fara, sannan ya kashe shi, ya sanya shi cikin kabarinsa. A wannan aya akwai ban tsoro a cikinta, tana tuna ɗan adam duk rayuwar da za ka yi, duk nisan rayuwar da za ka yi, ƙarshe su ma'amata wa akbar. Za ka mutu, za a mai da kai cikin kabari, kuma gata ne ma ka mutu a cikin iyalanka, a gaggawarka a yi maka wanka, a wanke ka, a je a binne ka cikin mutunci, cikin sutura, da a ce ka je ka faɗa ruwan misali, an nemi gawarka a rasa, ko ka je can daji ka faɗi ka mutu ka narke, wannan gawa taka ta radaddage ta zama ƙasa, ta zagonye, ba a yi ma sallah ba, ba a yi maka sutura ba. To kaga sutura ce a shi a saka ka cikin kabari. Shine su ma amma ta fa akbar. Dan adam ya tuna wannan, Allah yana tuna masa wannan cewa idan ka yi rayuwa tun daga asalin rayuwarka da ake halittar ka a cikin mahaifiya, fa kaddara hudun nan da aka magana, ya kaddara ka daga mataki sai mataki na gaba, daga wannan mataki step step ne na rayuwar. Kaga step guda uku ne, kana mani ka koma jini, ka koma tsoka, aka turo mala'ika ya kuma ya hura rai a cikin wannan jikin naka, sannan aka ci gaba da gina sassan rayuwar wannan sassan jikinka, aka fitar da hannu da ƙafa da ido da hanci da baki da kai, ka cika halitta a wata 7. Za a iya haifarka, akan haifi bakwai ne kuma ya rayu yaro ɗan wata 7 an gama cika halitta ɗan adam gaba ɗaya. Ana barinsa ne wata 8, 9 ya ƙara kwari sannan ya fito. Wani akan kaddara a ce shekara ko ya shekara a cikin mahaifiya kafin ya fito. To duk wannan kaddarawa Allah ce. Sun masabila yassara. Sannan hanyar fitowa daga cikin mahaifiya sai Allah ya sauƙaƙe wa wannan yaron, sai ya fito cikin sauƙi, amma lokacin sai ba zai fito ba, komai ko me za a yi ba za a haifi yaron nan ba sai lokacin sa yayi. Shi yasa za ga scanning da mata suke yi, za a je a auna a ciki, an auna hasashen da aka yi yaron namiji ne ko mace ce, za a haife shi watan kaza rana kaza, ko ne ya zamto sun dace da dare, ko kuma kafin lokacin da suka faɗa a haifi yaron ko ya wuce. Sun masali na yassarwa. Sannan hanyar fitowa daga cikin mahaifiya Allah ya sauƙaƙe masa, sai lokaci ya yi zai fito, Allah zai sauƙaƙe masa cikin sauƙi, zai ga yaron ya fito an haife shi lafiya lau. To daga nan su ma'amata rufa fara, sannan sai ya kashe shi bayan ya gama duk shekarun da Allah ya ɗaukan masa. Fa akbarahu, sai ya sanya shi cikin kabarinsa. Summa idza sha'a, sannan idan ya so shi Allah, an sharahu, sai ya tashi shi, ai ba aka ba'da mautihi, ana nufin in Allah ya so sai ya tashe shi bayan mutuwarsa. Wata aya dama Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun. Aka ce yana daga cikin ayoyin Allah an khalaqakum min turabin, ya halicce ku daga Ku annabi Adam daga ƙasa aka halicce shi. To daga nan kuma me, ta yaya aka ci gaba da yaɗa ɗan adam? Ta hanyar auratayya. Idan aka samu ƙwayoyin wannan halittun namiji da na mace, idan suka haɗu daga wannan min nutfatin ɗin, min nutfatin sai a samu yaro. Summa idza antum basharun tantashiru, sai ga ku ɗan adam kuna ta yaɗuwa ƙasa ƙasa, gari gari, ƙabila ƙabila. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Allah sai ya ce muka sanya ku shu'uban, ma'ana nation nation, yanki yanki na ƙasa ƙasa, wa qaba'ila da ƙabilu kala kala, lita'arafu, dan ku san juna, ku yi mu'amala da juna, ku yi aurati, ku zauna tare. To shine suma idza antum basharun tantashirun. Wata aya Allah yake cewa wanzur ila al-idami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahama. Allah ya ce duba zuwa ƙasusuwa ta yanda muke motsa su, muke hahaɗa su, summa naksuha lahama, sannan mu rurrufe su da nama. Bayan kashi an jajjona shi, an sa wannan joint ɗin cikin wannan, an sa wannan cikin wannan, sai a zo a rufa masa nama da jijiyoyi da fata, sai zama halitta gaba ɗaya. Ya tabbata a cikin hadisi, hadisin Abi Sa'id al-Khudri daga Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ya akulu turabu kulla shay'in min al-insani ila adaba dhanbi. Ƙasa za ta ci komai daga cikin ɗan adam, za ta cinye shi. Duk abin da yake halittar ɗan adam in aka saka ka a kabari ina su ma'amata ko ba aka bara, bayan ka mutu an saka ka a kabari, ƙasa za ta cinye komai na jikin ɗan adam, sai dai wannan ƙashin bayan nasa, spinal cord ɗin na dogon ƙashi, domin da shi ne za a tashi ɗan adam a ciki. Amma duk abin da ya shafi komai ɗan adam zai zakwanye ya narke a cikin ƙasa, in dai ɗan adam ne gama gari, ba kamar wanda suke annabawa ba da salihan bayi, su Allah ya haramta wa ƙasa ta ci namansu, suna nan gar da za ka je ka haka kabarin su gansu yanzu kalau za a gansu. Kamar lokacin sahabbai radiyallahu anhu, lokacin da aka wani gyara wajen makabarta ta Baki'a da sauransu, kaga lokacin da aka zo aka ce za a mai da su, ruwa yana zuwa wajen a tone su a matsar da su, saboda hanyar ruwa ce da aka tono da su, kamar aka tone su kamar rana aka binne su. Wani ma aka ce kashe shin da aka yi, jinin da yake daga daga jikinsa har yanzu yana bayan shekara ɗaruruwa aka ga jinin yana kamar sannan aka soka masa wannan abin nan, saboda bayan Allah ƙasa ba ta cin naman su, sai dai ga magarin mutane. Wannan baiwa ce daga cikin baiwa baki. Hatta a wannan zamanin nukan namu, idan aka zo ana hakan foundation na gida ko wani waje kwata ta biyo ko wani aikin titi, zai ga an haƙo gawa cikakkiya, komai nasa bai canja, sai a ɗauke shi daga wajen a je a sake masa sabon kabari, sai a ci gaba da aiki kuma, saboda shi bai narke ba. Amma ana nan magana nan cewa yawanci ɗan adam majority da ake magana, ƙasa za ta cinye dukkanin jikinsu an binne su a kabari, sai dai wannan ƙashin bayan nasu shi kaɗai yake ragewa, domin shi ne wanda za a tashi halittar ɗan adam a ranar kiyama. Allah ya ci gaba da cewa kalla a'a lamma ya qadi ma amara. Hakika shi ɗan adam bai cika abin da aka umarce shi ba, bai cika abin da Allah ya umarce shi na umarni ba da aka ce yayi. Ai yaqulu jalla sana'uhu kalla laysa al-amru kama yaqulu hadha al-insan al-kafir. Aka ce al'amarin ba kamar haka yake ba, kamar yadda wannan mutumin kafiri ya faɗa, min annahu qad adda haqqan lahi alayhi fi nafsihi wa malihi. Ta yadda yake cewa wai ai ya sauke haƙƙin Allah da yake kansa na dukiyarsa da karan kansa da Allah ya dora masa. Sai aka ce kalla a al'amarin ba haka yake ba. Lamma yaqdi ma amara, bai cika abin da ya umarce shi ba, bai cika abin da Allah ya umarce shi ba shi dan adam. Shine lamma yaqdi ma amara, ay lam yu'addi ma farada alayhi min al-fara'idi li rabbih jalla wa ala.
Ana nufin bai sauke farillan da Allah ya dora masa ba, ubangijinsa subhanahu wata'ala, to shine nan ma ya kadi ma amara. Duk abin da ya zamto farilla ne, wajibi ne ga ɗan adam ya sauke shi, ya aikata shi. Sai Allah ya tambaye ka akan wannan farillu, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa inna Allah farada fara'ida wa hadda hududa. Allah madaukakin sarki ya fallanta farillai kuma bayyana zalika. Bayan ya fallanta farillai sai ya bayyana haka. Sannan wa hadda hududan, ya iyakance wasu iyakoki. Wala tattaki mana, sai aka ce bayan Allah madaukakin sarki ya iyakance wasu iyakoki, kamar misali su farilla su ne za a ce kamar ga sallah ta farilla, akwai azahar, akwai la'asar, akwai magariba, akwai isha da sauransu. Ga azumin farilla, ga aikin hajji na farilla, alal akal kai su ɗaya a rayuwa. Me sai mai azumi na farilla shi ma kaga farilla ne. Ga zakkan farilla, ita ce wacce idan ta kai misali za ka fitar. To shi ne wa farada fara'ida ya fallanta wasu farillu. Sannan wa hadda hududa, Allah ya iyakance wasu iyakoki, aka ce ga iyaka kaza kan ku ketara. Tilka hududullah wala ta'taduha, tilka hududullah wala taqrabuha. Wannan iyakokin Allah ne, kada ku ketara su. Can aka ce wannan iyakokin Allah ne, kada ku kusance su ma, ballantana ku aikata ko ku ketara. Shine haramun, an ce wannan haramun ne, kar ka je ka aikata. Wannan Allah ya haramta, nesance shi. Wannan Allah ya ce in kayi zai maka azaba, nesance shi. To shine wa hadda hududa, kada ku ketara su. Wasa kata an ashiya rahmatan lakum ghayra nisyani. Sannan Allah madaukakin sarki ya yi shiru akan wasu abubuwa ba wai dan ya manta ba, dan rahama a gare ku kawai aka shiru, ba dan mantuwa ba. Fala tasalu an haka, ku tambaya akan su. Abinda musulunci ya shiru a kansa, an ban maka, an sake shi ɗaidi kawai, ba komai. Kamar mu ba abubuwan da suke halal, aka ce kullul ashiya'a al-ibaha, dukkanin abubuwa na duniya halal ne, sai dai abin da musulunci ya zo ya togaci, aka ce banda kaza, banda kaza, banda kaza, wanda za ka iya lissafe su da ƴan yatsanka. Amma abubuwan da suke halal ai kaga suna da yawa, ko in ka ce dole komai da aka halatta maka ko abin da kake ci a rayuwarka yanzu ka ce sai ka samu hujja a cikin Qur'ani ko hadisi, ai ka haɗa kanka da aiki. Yanzu abin da kake sha na lemon kwalba ko Coca-Cola ko 7 Up, sai ka ba mu aya da tace ka sha 7 Up, ko kaga ba ka da ita ba. Amma sai malamai suka dora komai abin da yake musulunci bai hana ba, wannan halal ne. Sai aka zo aka ce wasu abubuwa haramun ne, kaza da kaza da kaza. Inna ma harrama alaikum al-maitata wad-dama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghayrillah. Inna ma harrama alaikum al-maitata, an haramta muku mushi, cin naman mushi, mushi naman da yake ya faɗi ya mutu, ko dabba da ta faɗi ta mutu mushi, wannan haramun ne ka ci. Ko wacce aka samu abu kamar dutse aka buga mata ta faɗi ta mutu mushi, ba ta kwararar da jini ba, wannan mushe sunanta. In dai ba abu aka sa mai kaifi aka yanka, aka yi ta zikiya, aka fitar da jini, aka ambaci Allah, bismillah, Allahu akbar, aka yanka, to ne shi ne ya halatta. Amma wani abu da ka samu ka buge shi da sanda ko dutse, wannan mushe ne in ya faɗi ya mutu. Sai dai inda ragowar rayuwarsa kai sauri ka je ka yanka, ka kira Allah, sai ka zubar da jini. Domin zubar da jinin nan bincike ya tabbatar da cewa in ka yanka dabba tana zubar da wasu cututtuka ne, tana yanka wannan jinin sai cututtuka su fita. Amma in ba a yanka ta ba, cutar suna ciki. To sai musulunci ya haramta maka cin mushi. Dabbar da ta mutu a ta yi mushi, aka ce ka je ka ci, haramun ne, dan kare lafiyar kama, ba wai ma wai dan a ce a haramta maka. Shine inna ma harama alaikum al-maitata wa dama, da jini haramun ne. Lokacin da ake yanka dabba ka ce bari ka kawo kofi ko kwano ka tare jinin, ko ka je ka kwamfada ka sha, wannan haramun ne. Masu shan jini haramun ne. Harama alaikum al-maitata wa dama haramun ne. Ko da dabba da ta halatta ake yanka ka ce bari ka tara ka sha, haramun ne.
Bai halatta. Sai dai an ce a cikin hadisi uhilla lana mai tatani wa da mani, an halatta mana wasu mushen abubuwa guda biyu da jini guda biyu. Fa amma maitatu, sai aka ce falgara wal hut. Mataccen abubuwa wanda aka halatta su ne akwai fara da kuma mai kifi. Haka bayan ka ake yi ba, fara buge ta ake yi ko duk sai a tattara, sai ku je ku a je a gaga sako ga wanda zai ci kenan. Ta halatta ko za a iya ci fara kenan. Kaga ba yanka ta ake ba, za ta yanku ba, babu yadda za ka yanka. Da kifi shi kansa santsi ne da shi, in ka ce za ka yi yanka ai zubewa su ko sai dai ka kakkamo cikin ruwan a zuzzuba a kwando. Idan ya mutu kuma sai a zo a yi ta sarrafa shi, sai a zo a je a yi miya ko a zuba a cikin abinci a zo ana amfani da shi. To kaga wannan matattun abubuwa ne musulunci ya halatta maka ka ci su. To aka ce wa amma damani, amma jini guda biyun nan fatiha, sai aka ce wal qabdu wa tiha, shine saifa da hanta. Kaga hanta an kai ta gaba ɗaya jini ne cikin ta, ita ma saifa din jini ne gaba ɗayan ta. To amma tunda a cikin dabbar halal aka yi aka fitar, to ya halatta sai a je a soya ko a gasa, amma sabanin wannan haramun ne. To shine addama din, ina ma harama alaikum maitata wa dama, sai me wala mal khinziri, da naman alade. Haramun ne cin naman alade, shi kansa najasa kuma najasa yake ci, domin bayan gida yake ci da bola. Abincin ma sai wanda ya fara tsutsotsi yake ci, shi baya cin abinci normal mai kyau. To sai aka ce tabbaci alade dan lafiya, shine wala mal khinzir wa ma uhilla bihi li ghayrillah, da abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba. Ko menene ka zo ka yanka dabba salin alim ba kiran sunan Allah, ko ka yanka ta, wannan haramun, tunda ba ce bismillah ba. Alal akal ka ce bismillah, bismillah Allahu akbar, sai ka yanka. Idan jinin ya fara fita, bayan ka ce bismillah Allahu akbar, sai ka sa wa ka fara yankawa, jini ya fara kwarara, sai ka ce Allahumma laka wa minka, Allahumma taqabbal minna, Allahumma laka wa minka, Allahumma taqabbal minna. Bayan ka jini ya fara fita, Allah wannan yankan daga gare ka yake, ka karɓa mana, laka naka ne, wa minka gare ka zai koma, din naka ne, dan kai muka yi, Allah ka karɓa mana, domin yanka ibada ne. Saboda haka ba a yanka ga wani sai ga Allah kadai. To shine wa ma uhilla bihi ghairillah fa man yurra ghaira bagin wala adin fala ithma alai. Allah ya ce amma wanda ya shiga cikin tsanani, gaira adin, gaira bagin wala adin, ba wanda yake mai ƙetare iyaka ba, kawai dan ƙetare iyaka zai ci wannan mutan ko naman wancan abubuwan da aka faɗa, alade da jinin da waye da sauransu, fala ithma alai, babu laifi a kansa. Ka tafi cikin daji ka nausa, kana cikin tafiya, guzurinka ya ƙare, ba ruwa ba abinci, kama gauta, kana neman mutuwa, sai ga kana cikin tafiya sai ga girin ga mushi a gabanka a kwance. To sai aka ce za ka iya yanka ka gasa, inda halin gasawa kenan akwai abin gasa. In babu gasawa, ba abin gasa, kai ba a cin ama ka ci shi haka dan ka ceto rayuwarka. A darura tubihu mahzura, darura tana halatta abin da aka yi haramta. Kaga sa aka yi nan saboda a ceto rayuwarka, mutuwa za ka yi baka ci wannan mushen ba. Ka shiga cikin tsanani, cikin buƙata, sai aka ce yanki mushen ka ci, ko a gashe ko a ba a gashe ba. Can kuma kishirwa ta kama ka, nan ma babu ruwa, sai aka ce ga jini kwarar a zube, shi ma ɗibi ka kwankwada ka sha ka ceto rayuwarka. Ko ga giya ita ma a zube, ko misali ba ruwa sai giya, aka ce ka sha saboda ceto rayuwarka. To duk wannan shine tsarin musulunci, abinda musulunci yake maka bayani a kai kenan. To shine a ake magana a nan cewa kalla lamma ya faɗi ma amara, shi ɗan adam bai fai abinda Allah ya umarce shi ba, bai aikata abinda Allah ya umarce shi. An gane ko? Fal yanzuru al-insanu ila ta'ami, mutum ya yi duba zuwa ga abincinsa. Aka ce fihi imtinanun wa fihi istidlalun ko wa fihi istidlalun bi ihya'i Min al-ardi al-hamida ala ihya'i al-ajsam ba'da ma kanat izaman baliya wa turaban mutamassika. Aka ce a cikin wannan aya ana tuna wa ɗan adam baiwar da Allah ya yi masa, sannan kuma ana tuna wa ɗan adam da nuna dalili akan yadda ake rayar da itatuwa, ‘ya'yan tsirrai kenan da ake fitar da su daga cikin ƙasa bayan sun kasance bushashu, a fitar da su, a rayar da su, su samu ajisan, ma'ana ajisan, reshe reshe su fitar har su fitar da amfani bayan sun kasance da a mace. Da kuma shi ɗan adam ɗin kansa bayan ya diddige, ya narke, ya zama ƙasa, kuma sai a tayar da shi, a hahaɗa ƙasusuwansa, a fitar da shi ya dawo kamar yadda Allah ya yi shi a farko, kama bada'ana awwala khalqin nu'idu. Allah ya ce kamar yadda muka fara da halitta karan farko haka za mu dawo da ita bayan ta mutu ta zama ƙasa. To Allah zai dawo da wannan halittar. To a nan shi yasa aka ce fal yanzuru al-insanu ila ta'ami, dan adam mutum ya duba zuwa ga abincinsa, cikin sauƙi ya samu wannan abincin, wacce hikima aka ba aka samu mai wannan abincin? Kawai ya gan shi ne a zube sai dai je yi ba, kaga sai da ya aiki. Kuma akwai hikima da girman Allah a cikin wannan shuka, sai da ka shuka guda biyu ko uku suka zama da yawa, ka fitar da su, ka zo kai amfani da su. Wannan ba baya nuna girman Allah? Kaga wannan yana nuna maka girman Allah, kai duba zuwa ga abincinka. Anna sababna al-ma'a, Allah ya ce hakika mun zubo da ruwa, sabban zubowa, bayan an zubo a sake zubowa, bayan an zubo a sake zubowa. Idan aka yi ruwa yanzu, bayan kwana 2 za a sake, ko idan wannan shekara aka yi ruwa, wata shekara insha Allah za a sake wata damunar. Anna sababna al-ma'a sabba kenan. Anzalnahu minas sama'i 'ala al-ardi, Allah ya ce mun saukar da wannan ruwa daga sama akan ƙasa. Bayan ya sauka, sun mashaqaqana al-arda, sannan muka tsatsaga wannan ƙasar shakka, tsagawa, da ruwan ya ratsa sai ƙasar ta tsage, sai ta fitar da tsirrai. Ai askannahu fiha fa da kala, saboda haka sai muka shigar da wannan ruwan cikin ƙasa, sai ya shiga cikin ta, da ya shiga sai ya kukkutsa, ya shishiga ɓangarorin wannan ƙasar har ya je ya tadda wannan ƙwayar da aka haka aka zuba a ƙasar. To da ya shiga sai ya samu ƙwayar, da ya samu ƙwayar sai ƙwayar ta fitar da tsirrai, sai ta fito ta tsago ƙasa ta fito, aka samu amfanin gona. To shi ne sun mashakakan al'arda shakka, sannan muka sha mana muka tsaga wannan ƙasa tsagawa. Bayan wannan fa an batna fiha, sai muka farar a cikin ta habban, ƙwaya ta amfanin gona. Ƙwaya ce ta fito, ko dai ƙwayar wake, ko masara, ko dawa, ko shinkafa, ko alkama, duk dai gashi nan habba ke. Fa ambatna fiha habba wa inaban, da inibi, shi ma da an fitar da shi duk daga ƙasa yake. Wa me wa qadba, da ciyawa. Kaga kai an baka amfanin ka, ga habba ga inibi, ko in ka ci abinci sai a sha inibi cikin nishaɗi. Su kuma dabbobi ga kadba ga ciyawa, a je a ɗebo musu ciyawa su ci, wanda in ta kama wannan dabbobin su kansu za ka iya kama ka yanka a yi amfani da su. To shi ne wa qadba. Fal habbu kullu ma yuzkaru min al-hububi wal inabi ma'rufun, wal qadabu huwa al-qasfa, ma'ana qasfafa a fasfasatu allati ta'kulu ad-dawabu. Aka ce ita ƙwaya dama wannan sanannen al'amari ne, shine duk wata ƙwaya da aka ambata mai sunan ƙwaya ita ce ƙwaya habba. Da inibi shi ma sananne ne, an san shi, zabibi, inibi sananne ne. To sai wa qadba ita ce fasfasa a ciyawa kenan, wacce dabbobi suke ci su amfana, jikinsu ya toho su yi girma. Ya ci gaba da cewa wa zaituna, da bishiyar zaitun, tunda Allah ya ce wa ma'ana Allah Sinin, kaga aka ce wa tini da ɓaure kenan, wa zaitun da bishiyar zaitun ɗin olive kenan, ana amfani da shi iri iri. Akwai mansa, akwai wanda yake na wannan garinsa, duk akwai. In ka nema za ka samu. Yana da amfani, ana amfani da shi kamar gyaran fata, ana amfani da shi. In wani abu ya same ka na ciwon fata ko kuna, za ka iya amfani da shi. Bari mu dan ba da magani guda ɗaya na man zaitun, kuma yana yi wannan an gwada sosai, ba ɗaya ba biyu ba. Abubuwa guda uku za ka haɗa. Duk taɓewar kuna, duk ruwan ciwo, duk ramin ciwo, in dai fa abin da ya shafi fata ne, kowanne iri, duk maganin da aka in yaki, in ka yi wannan haɗin, to insha Allah za ka samu sauƙi cikin sati ɗaya ko kwana 5. Za ka yi mamaki yadda wannan magani yake yi. Za ka samu garin a habbatin sauda, akwai garin black seed, ka je ka samu garin, za ka yi shi baki mai kyan, ka samo shi. Sannan ka zo ka samu garin alkama. Alkama aka dandaka ta, ta yi laushi, aka tankaɗe mai laushi, sai ka haɗa da wancan black seed ɗin, wancan habbatin sauda ɗin garin. Sannan sai ne ka sami a shi zaitun ɗin, man zaitun, shi kuma man za ka samu, man zaitun za ka zuba. Amma akwai hulba, akwai hulba da ake sawa, ita ma hulba gari, to gari guda uku. Akwai garin habbatin sauda, akwai garin alkama, akwai mai garin wannan, mun faɗi hulba ko? To sai alkama, sai kuma black seed ɗin, habbatin sauda. Kaga gari guda uku. Sai ka samu a shi zaitun ɗin, mansa mai kyau, sai ka zuba, ka kwaɓa, ya kwaɓu sosai, ya ruwa ruwa, sai a dinga shafawa wajen ciwon. Idan an shafa kamar da safe, da yamma za a iya shafawa, gobe a sake, jibi a sake, guda ma ba zai ba. Guda da yake bin ciwo ya caɓe ciwo, in dai ka shafa wannan guda ba zai ba. Za ka ga ka warke cikin ɗan lokaci kaɗan. Wannan akwai wacce aka haɗawa wani nan, wani ciwo ne a nan ɗanta, wata baiwa Allah, mu mun gani, na haɗa mata aka bata haɗin. Yana da kyau kuma karanta ayar Qur'ani a ciki, abin da ya sauka na Alqur'ani. In kai wannan haɗin, sai karanta kamar kul huwallahu kafa uku, falaki da nasu uku, sai ayatul kursi ita ma kamar uku, da fatiha kafa biyar a bakwai. To ka karanta a ciki da kuma abin da ya sauka dai, abin da ka iya na Alqur'ani. To wannan baiwa Allah ciwo ne a nan ɗinta, daga karaya ne asali, sai gashi ya bullo wannan ɗinta, ya fito ya yi rami, za ka iya sa hannu a ciki saboda yadda ya rami. An yi magani, an yi magani. To cikin ikon Allah da aka haɗa mata wancan magani, aka ringa har zubawa ma aiki saboda rami ne a ciki, a zuba magani, tuni ya taho ko wata ya ciki, kai ka ce bai ba. To kaga wannan amfani wa zaitunan ke. Wannan ɗaya daga cikin amfaninsa aka baka ke. Wa zaitunan, to ka riƙe wannan, ka je ka yi da abu ya same ka, ka je ko yaron ka ya ƙone ko wani abu, a je a haɗa mai wannan, cikin sauƙi zai warke, ba tashin hankali, ba ɓata lokaci a cikin kuna ta yi watanni, ta yi wa da yawa. Wasu ma an haɗa musu, mu mun gani an haɗa musu wanda suka ƙone cikin 'yan mintuna. Kuma in ka haɗa maganin ka shafa, za ka ga yana zubar da ruwa, sai ya zuke duk ruwan da yake ciki. Haka da ruwan ciki ne duk yake fita, sai ya gama zuba, za ga ruwa yana ta ambaliya, yana ta fita, yana ta fita, yana ta fita. Daga ƙarshe za ga ya motse, sai ya cire fata, sai ta ci wannan fata gaba ɗaya mara kyan. Shi kenan sai daɗe, sai ya koma fata ta koma normal kamar ba a komai ba. Mahallin shahid wa zaituna, ko da zaitun, an gane ko? Wa nakhla, da bishiyar dabino, itacen bishiyar dabino shine wa nakhla. Ai yu'kalu gulf, ma'ana balha wa Busra wa rutban wa tamr. Shi dabino ana iya cin sa wanda yake danye danye haka, irin dabino na wanda yake zaka gan shi ja danye da zaki mai zakin, ana iya cin sa.
Sannan ana iya cin sa wanda ya zamto shi tamar ɗin kansa dabino busasshe idan ya bushe shi ma ana cin sa. To shine wa nakhla ɗin. Sai me? Wa hada'ika da lambuna gulban wanda suke masu yawan itatuwa. Ai iwan ana nufin wannan itatuwan masu tsawo da an samar da su. Gilzan ko gilazil ausat, ɓangarorin wannan bishiyoyin za ka sun miƙe, sun yi tsawo, sun yi kauri. To shine wa hada'iqa gulba ɗin da lambuna wanda suke masu yawan itatuwa. Sannan me? Wa fakihatan wa abba, da kuma fruit, itatu, mana itatuwa na kayan marmari, shine wa fakihatan wa abba, da makiyaya inda dabbobi suke kiwo, shine abba. Nan amma al-fakihatu fa kullu ma yafaqu bihi min al-thimar. Ibn Abbas yake cewa al-fakihatu kullu ma akala ko kullu wa mana al-fakihatu kullu ma ukila rutban. Ita alfakiha duk wani abu aka ce maka fakiha shine duk wani abu da ake cin sa ɗanye, wannan shine alfawakih ko alfakiha. Mangwaro ɗanya ko ayaba ɗanya, lemo ɗanye, abarba, duk dai gasu su ne fawakih alfakiha. Duk abin da ake cin sa ɗanye sunansa alfakiha. Ma ambatatil ardu mimma ta'kulu.
كل الطيور وزهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.